Game da harin da aka kai wa tawagar gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum lokacin da ya kai ziyarar aiki a Baga. An kammala furogiram na kwanaki 3 da aka gabatar don tunawa da shahidan tattakin 40 na yankin Kano. Saura ƙiris ambaliya ta shafe garin Haɗeja na jihar Jigawa. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin labarai da rahotannin Almizan TV tare da ni Fatima Muhammad Ahmad. Ƙungiyar 'yan Arewacin Najeriya ta ACF ta bayyana matuƙar kaɗuwarta da harin da aka kai wa tawagar gwamnan jihar Borno Babagana Zulum lokacin da ya kai ziyarar aiki a Baga domin sake tsugunar da 'yan gudun hijirar da suka koma gidajensu, inda take cewa muddin wani abu ya samu gwamnan, hakan ba zai yi wa Najeriya kyau ba. Sanarwar da ƙungiyar ta gabatar na cewa akwai tambayoyi da dama da ya dace gwamnati da jami'an sojojin Najeriya su amsa kan wannan harin wanda ke daɗa zubar da kimarsu wajen yaƙi da 'yan ta'adda. Sanarwar da kakakin ƙungiyar Emmanuel Yawe ya raba wa manema labarai ya koka kan yadda ɓangarori biyun suka gaza wajen tabbatar wa jama'a alƙawarin da suka yi na murƙushe 'yan ta'adda wanda ke ci gaba da kashe rayuka. Yawe ya ce a makon jiya kawai hare-hare sun salwantar da rayukan 'yan sanda takwas da sojoji uku, kwanakin baya kuma an hallaka Kanar Ɗahiru Bako da jami'ansa a Damboa. Sanarwar ta buƙaci sojojin Najeriya da su gaggauta ɗaukar matakin da zai kare kimarsu a idon jama'a wajen kawo ƙarshen waɗannan hare-hare, yayin da suka buƙaci gwamnati da ta ƙara ƙaimi wajen ƙara ƙwazon jami'an tsaron. Ƙungiyar ACF ta yi gargaɗin cewa muddin wani abu ya samu Gwamna Zulum, wanda ke jajircewa wajen yi wa jama'arsa aiki, abin da zai biyo baya ba zai yi wa Najeriya kyau ba. Jiya aka gabatar da khatmar kwanaki 3 da aka gabatar na tunawa da shahidan tattakin 40 na yankin Kano. Taron da aka fara shi tun ranar Juma'a da ziyarar makwancin shahidai. Ranar Asabar aka gabatar da taron masu mas'uliya na da'irar Kano. Sannan a Lahadin nan aka rufe da jawabai daga bakin babban baƙo na musamman, Malam Ibrahim Akil daga Zaria, da kuma mai masaukin baƙi wakilin 'yan uwa na Kano, Sheikh Sunusi Abdulkadir Ƙoƙi. Bayan faretin girmamawa ga shahidai, sai aka gabatar da jawabin babban baƙo Malam Ibrahim Akil, inda ya fara jawabin nasa da faɗin ma'anar tattakin 40 da asalinsa, tare da dalilin da ya sa ake tattakin, inda ya bayyana cewa tattaki wani yanki ne na nuna soyayya da jaje ga iyalan Annabi. A nasa jawabin, wakilin 'yan uwa na Kano, Sheikh Sunusi Abdulkadir, ya bayyana cewa taron da ake yi duk shekara ana yi ne don tunawa da waƙi'ar ta tattakin 40 kada ya shige daga ambato, kamar yadda waɗanda suka aukar da ita ke ƙoƙarin ganin hakan ya faru. A wannan lokacin jami'an tsaron Najeriya sun buɗe wuta kan mai uwa da wabi domin ganin sun kashe kowa a lokacin. Sai dai da yake shahada zaɓin Allah ce, 'yan uwan da suka samu shahada ƙalilan ne. Ƙarshen labaran kenan, yanzu kuma sai rahotannin Almizan TV da Halima Bashir za ta gabatar mana. Halima, muna miki barka da zagayowar ranar haihuwa.
Ina miƙa godiyata ga Fatima Muhammad Ahmad, sannan ina miƙa godiyata ga dukkan waɗanda suka turo min da saƙon taya ni murnar zagayowar ranar haihuwata. Shirin na yau zai fara ne daga Haɗeja ta jihar Jigawa, inda ambaliyar ruwa ta shafe garuruwa da dama a arewacin Najeriya, musamman jihar Jigawa, inda yanzu haka saura ƙiris ambaliyar ta shafe garin Haɗeja na jihar Jigawa. Sabon wakilinmu na Haɗeja, Abubakar Muhammad Tahir, ya aiko mana da wannan rahoton.
Lamarin ya ƙara ta'azzara bayan da koguna biyu suka haɗu, wanda hakan ya sa dubban gonaki suka lalace, wanda suka haɗa da gonakin shinkafa da na tudu. Al'ummar garuruwan sun fusata sakamakon halin ko in kula da gwamnatin jihar Jigawa ta nuna kan wannan matsanancin halin da suka tsinci kansu a ciki. Ruwan ya yi wa garin Haɗeja ƙawanya, inda yake shirin shigowa ta Mai Alkama, Giginyu da dai sauran unguwanni. Ya zuwa haɗa wannan rahoton, al'ummar garin Haɗeja sun yi dafifi wajen yin manyan jinga wanda ake fatan tare ruwan daga shigowa ƙwaryar garin. Ambaliyar ruwan da ta sanadiyar tashin manya da ƙananan garuruwa da ke kewaye da Haɗeja kamar su Ganuwar Kuka, Karimi, Wailare, Tage da dai sauransu. Ya zuwa yanzu dubban mutane sun rasa mahallansu, wanda hakan yasa suke kwana a gidajen mai da masallatai. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad Tahir, Almizan TV, daga Haɗeja ta jihar Jigawa a tarayyar Najeriya.
Al'ummar Najeriya na cikin tasko na tsadar rayuwa da dukkan abin da ya shafe ta, musamman akan harkokin da suka shafi lafiya.
Wakilinmu na Suleja, Nasir Abubakar, ya ziyarci babban asibitin Suleja, ga kuma tsarabar da ya aiko mana.
Ziyarar da na kai babban asibitin da ke garin Suleja, na ci karo da wani yanayi da al'umma suke ciki dalilan ƙarancin ɗakunan kwantar da marasa lafiya. Asibitin ya cika ya batse, wasu na jiran a sallami wasu ne don a ba su gado. Banda wannan, akwai wata babbar matsala da ta fi ƙamari ga marasa lafiya, shine tsadar komai a asibitin, ga kuma tsananin babu da ake ciki. Bugu da ƙari, sai ka yi dogon jira kafin ganin likita. Don haka wasu suke kira ga gwamnati da ta dubi halin da talakawa ke ciki don ta kawo musu ɗauki. Wannan shi ne asibiti da talaka ka iya zuwa yayin da shi ɗin ma ya kusa gagaransa. Ƙarshen rahoton kenan, Nasiru Abubakar, Almizan TV daga Suleja.
'Yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky na da'irar Katsina sun gabatar da taron tunawa da wafatin shahadar Imam Hassan Al-Mujtaba alaihi salam. Wakiliyarmu ta Katsina Zara Zamsam na ɗauke da ƙarin bayani game da wannan zaman juyayi.
Wakilin 'yan uwa na da'irar Katsina Malam Yakubu Yahaya ne ya gabatar da jawabi a wurin taron, inda ya ba da takaitaccen tarihin rayuwar Imam Hassan alaihi salam da irin cutarwar da ya fuskanta daga Mu'awiya. Sannan ya yi bayani akan shahadarsa, inda ya ce Mu'awiya ne ya ɗauki kwangilar kisan shi, inda ya ba ma matarsa mai suna Ja'ada guba ta zuba masa a cikin abin buɗe baki, wanda gubar ne ta yi sanadiyyar shahadarsa. Taron ya samu halartar 'yan uwa da daman gaske, inda daga ƙarshe Malam Yakubu Yahaya ya yi ta'aziyya ga Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da iyalan gidansa alaihimus salam akan shahadar Imam Hassan al-Mujtaba. Sannan aka yi addu'a, kowa ya koma gidansa. Ƙarshen rahoton kenan, Zara A. Zamsar daga Katsina, Arewacin Najeriya.
Ranar Juma'ar da ta gabata aka gudanar da taron kwanaki 3 na tunawa da shahidan tattakin Kano waɗanda suka samu shahada a tattakin da ya gabata a shekarar 2016 da kuma 2017. Sabon wakilinmu na Kano Muhammad Sakafa na ɗauke da sauran bayani.
Taron, wanda aka fara shi da ziyarar makwancin shahidan tattaki da ke unguwar Bacirawa don yi musu addu'o'i na musamman. Wakilin 'yan uwa na Kano, Sheikh Sunusi Abdulkadir Koki ne ya jagoranci ziyarar, inda bayan addu'a ga shahidan ya yi jawabi mai ratsa jiki sosai. A jawabin nasa ya bayyana matsayi da darajoji na shahada'u, inda yake cewa shahidi ba matacce ba ne, rayayye ne, kuma ita shahada falala ce da ɗaukaka ga waɗanda suka same ta, don ita zaɓin Allah ne. An dai gabatar da ziyarar lafiya ƙalau tare da gabatar da addu'o'i na musamman musamman ga shahidan da kuma jagoran harka Islamiyya Said Ibrahim Zakzaky. Kafin wannan ziyara dai, 'yan uwa na Kano sun raba abinci ga mabukata don rage musu raɗaɗin baƙin talaucin da ake fama da shi a ƙasar nan. Al'umma da dama suka samu wannan tallafin sun yi ta zubo addu'o'i ga Sheikh Zakzaky da fatan Allah ya ɗora shi akan mahukunta azzaluman ƙasar nan. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Sakafa, Almizan TV daga Kano.
Kasuwar gawayi tana tashe sosai a wannan lokaci na damuna, duk da yake a lokacin gawayin yana da matuƙar tsada a cewar masu wannan kasuwanci, saboda wahalar da ake fama da ita wajen kula da shi saboda damuna. Wakilinmu Musa Suleiman Bala ya rubuta mana rahoto na musamman akan kasuwar gawayi a Kaduna.
Kasuwancin gawayi a wannan lokaci na damina yana da matuƙar wahala, kamar yadda 'yan kasuwarsa suka shaida min a yayin wata zantawa da su. Bayanai sun tabbata da cewa wannan gawayin dai ya kusa maye, ko kuma a ce ya maye amfani da kalanzir nesa ba kusa ba. Wanda na zanta da shi ya ce samun gawayi yana da matuƙar wahala saboda ruwan sama, ta yadda ko an same shi, idan ba akwai wurin ajiyarsa ba, yakan jiƙe da zarar ruwan sama ya sauka. Wannan ne dalilin da ya sa gawayi yake matuƙar tsada a wannan lokaci, sai dai duk da tsadarsa, amfani da shi ya fi amfani da itace, kasancewa baya hayaƙi kamar yadda ice yake yi. A wajen da na ziyarta dai, na tarar da al'umma na ta sayen sa domin gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Ƙarshen rahoton kenan, Musa Suleiman Bala, Almizan TV, Kaduna.
Da wannan rahoto na gawayi shirinmu na wannan mako ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Halima Bashir ke cewa sai an jima.
An gaida Halima Bashir, da fatan za a ci gaba da bukukuwan birthday lafiya. Yanzu kuma sai Shu'aibu Sani da zai gabatar mana da labarin wasanni.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasance a cikin filin labarin wasanni na Almizan TV wanda ni Shu'aibu Sani zan gabatar. Barcelona ta buga wasan farko a gasar La Liga inda ta ragargaji Villarreal da ci 4-0. Bayern Munich mai kambu a ta sha kashi a Copenhagen da ci 4-1. Leicester City ta ragargaji Manchester City da ci 5-2. Atletico Madrid ta ragargaji Granada da ci 6-1. Osasuna ta yi rashin nasara a hannun Levante da ci 3-0. Barcelona ta doke Villarreal da ci 4 babu ko ɗaya. Real Betis ta yi rashin nasara a hannun Real Madrid da ci 3-2. Da ƙasar Spaniya, bari mu leƙa ƙasar Ingila, inda Manchester City ta sha kashi a hannun Leicester City da ci 5-2. Brighton ta yi rashin nasara a hannun Manchester United da ci 3-2. West Brom Albion ta riƙe Chelsea can jaras 3-3. Tottenham Hotspur ta yi buga can jaras da Newcastle United 1-1. Da ƙasar Ingila, bari mu lula ƙasar Italiya, wasannin Serie A. Inter Milan ta doke Fiorentina da ci 4-3. Turin ta yi rashin nasara a hannun Atalanta da ci 4-2. Roma da Juventus sun tashi can jaras. Crotone ta yi rashin nasara a hannun AC Milan da ci 2-0. Napoli ta ragargaji Genoa da ci 6-0. A gasar Bundesliga kuwa, Copenhagen ta lallasa Bayern Munich da ci 4-1. Bayer Leverkusen da RB Leipzig sun tashi can jaras 1-1. Schalke 04 ta yi rashin nasara a hannun Werder Bremen da ci 3-1. Augsburg ta lallasa Borussia Dortmund da ci 2-0. Ƙarshen labarin wasannin kenan, ni Sha'abu Sani ke ce muku haɗu a mako mai zuwa.
Da wannan shirin labarin wasanni za mu ja labulen shirin ɗungurungum. A madadin kowa da kowa, ni Fatima Muhammad Ahmad ke cewa mu haɗu a mako na gaba.